Aka daɗa ji da jimamin gwamna Abba.
Da ime.
Har yanzu ana ci gaba da sauka daga muƙaman da ya ba mutane.
To an ma ba sauka ba zai sauke. Shi an gaya maka bai san kansa ba?
Eh.
Gwamna Abba ka cika gwarzo. Mu abin da muke kallo Abba gida gida ko iya nan yayi nasara, Kabiru.
Da ya butulci wa mai gidansa.
Kai kake ganin butulci da kai da irinka. In ma ba butulci ba ai Allah zai saka masa. Abba ka cika gwarzo. Muna godiya ga Allah. Duk abin da mutum yake ganin Abba bai ba daidai ba ya bashi, ba laifi ba ne.
Ai kwa Kanawa sun ce yayi wa dutse ƙaho zai gane kuskure ranar tsaga.
Ƙarya kake wa Kanawa. Fi na Kano aka yi. Ni ko raƙumi ya gaya min arewa.
Ai da baba.
Kowa ya gama zancensa, ku ina ku mi namu. Dama ai kai adawa kake yi, na rasa bai aka yi ma. Ni da wa kuke kullawa oho, na rasa da wa kuke rufe ƙofa. Najeriya sai Tinubu, Kano sai Abba gida gida.
Irin wannan tukin tsayin kana tsammanin 'yan Najeriya za su ƙara baku amana?
To dan Najeriya ba gashi muna yi ba, ina gani ina godewa. Dan Najeriya duka ne mana godiya. Ai masu godiya suna godewa, Kabiru, kuma muna
Ya sunan maganin da aka jika aka sha amma cuta ta ƙara tsayi?
An cutar Najeriya Allah ne kaɗai maganinta, kuma Allah muka roƙa muka ce kai mana zaɓe bayan Buhari ya kawo Tinubu, kuma Allah shi zai sauke Tinubu. Ba ma tunanin da wani ƙato da zai sauke Tinubu, wallahi sai dai Allah.
Ana Abdullahi Muktar, shugaban gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC na jihar Kano. A madadin gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC na jihar Kano, muke kira ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ka gaggauta ajiye kujerarka ta mataimakin gwamnan jihar Kano. Babu dalilin gwamna da gwamnatinsa sun dawo jam'iyyar APC, kai kana jam'iyyar adawa ta NNPP, kuma ka ci gaba da zama mataimakin gwamnan jihar Kano, wannan ba za ta yiwu ba. Duk da mun ji ka turo 'yan ma'abbanka suna cewa wai sauke ka ya saba wa kundin tsarin mulki. To ka sani, a baya kai ne kwamishinan ƙananan hukumomi, yanzu kuma kai ne kwamishinan ilimi mai zurfi. Za mu zo da bayanai akan hakan. In ya so magoya bayan naka sai su san dalilin da yasa muka ce ka sauka ko a tsige ka. Ka turo yara suna cin mutuncin kwamishinan yaɗa labarai, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, saboda kawai ya baka shawara cewa ka sauka. To ka sani ba wanda muke shakka a tsarin nan. Duk wannan kwatagwangwamar tsakanin Madugu da mai girma gwamna Comrade Aminu Abdulsalam kai ka kitsa ta. Saboda haka gwamna ba zai yi tafiya da mai fuska biyu ba. Duk kwamishinonin gwamnatin jihar Kano babu mai kare mutuncin gwamna kamar Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Saboda haka muna bawa dukkanin jami'an gwamnatin jihar Kano shawara, duk mutumin da ba zai biyo mai girma gwamna ba to ya ajiye mukaminsa. Lokaci yayi da za mu fito mu kare mutuncin mai girma gwamna. Kuma dukkanin jami'an gwamnatin jihar Kano, ku yi koyi da Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya wajen kare mutuncin mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano. Gwamnati ba za ta yarda da masu fuska biyu ba a wannan lokacin. A ƙarshe muna nan mun shirya zanga-zanga.
Umar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya fi kowa sanin wannan kujerar ta haramta gare shi. Wannan ta faru a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Profesa Hafiz Abka da kansa ya rubuta resignation, ya ajiye kujerarsa salin alin. To kai ma ko kai haka ko kuma tsigewa ta biyo baya. Sunana Ado Yalo Mai TV, babban mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a sha'anin kafafen yada labarai, kana shugaban kwamitin APC Integrity na jihar Kano. A madadin kwamitin APC Integrity na jihar Kano muke amfani da wannan dama mu jaddada goyon bayanmu ga mai girma kwamishinan yada labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, dangane da kira da ya yi da kuma shawarwari da ya bawa mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, na ya gaggauta ajiye kujerarsa ta mataimakin gwamnan jihar Kano. Babu shakka dukkanin ƙorafe-ƙorafe da raddi da cin mutunci da wasu ma suke yi da sunan wasu na goyon bayan kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma martani ga kuma Ibrahim Abdullahi Waiya, ai wannan magana ma da kai wannan ya ma saba kundin tsarin mulki, ya sa duk koma me wani zai faɗa ya faɗa, amma shi kuma Aminu Abdulsalam Gwarzo ya fi kowa sanin wannan kujerar ta haramta gare shi. Babu dalilin da kana jam'iyyar adawa za ka zauna ɗaya da mai girma gwamnan jihar Kano ba daidai. Wannan ta faru a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Profesa Hafiz Abka da kansa ya rubuta resignation, ya ajiye kujerarsa salin alin. To kai ma ko kai haka ko kuma tsigewa ta biyo baya. Ba ma kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo ba, duk wani jami'in gwamnatin jihar Kano Da yake ganin ba zai yi baya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya dawo jami'ar APC ba, to cikin girma da arziki ya gaggauta ajiye kujerarsa. Kuma muna tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano cewa zaɓen 2027, cikin yardar Allah, kai ne gwamnan jihar Kano. Kuma duk wani mai cin mutunci mai girma gwamna ko kuma da Ibrahim Abdullahi Waiya, a sani cewa bakinmu ba haila yake ba. Idan ka faɗa mana cuta, sai mun ga maka mutuwa.